Assalamu alaikum. Yau ma da kuke gani na zo muku da wani technology, gashi nan, wanda kawai ku jira bayani a kansa. Wannan wani abu ne wanda ni na ƙirƙire shi da kaina, gashi nan kamar da kuke gani. Nan fa da kuke gani, kun ga nan hakan nan fanka ne. To wannan fankan zan faɗa muku amfaninsa a cikin wannan bidiyo da kuma wannan globe ɗin. Gashi nan kamar da kuke ganinsa. To yanzu haka ba zan ce zan kunna muku shi ba a cikin bidiyon nan kenan. Da yanzu haka shi wannan cikinsa ba caji. To a bidiyo na gaba zan kunna muku shi, in kawo muku bidiyo da yanda nake amfani da shi da komai. Wanda in kun kula ma nan hakan nan a rufan nan, to ba wai dama na gama kalan haɗa shi nan bane, akwai ɗan sauran aiki. Amma dai kai tsaye wannan dalilin da ya sa na yi shi wannan abun, wannan fankan dai na ɗaya za ka iya riƙewa kamar haka, zai baka iska hakan nan in kana ɗan jin zafi. To shi kuma wannan, to za ku ce to wannan shi mai amfaninsa, wanda in dai fanka ne kamata ya zama ba wannan abun. Mai tambaya zai iya yin tambaya akan wannan. To shi kuma wannan amfaninsa yanzu zan faɗa muku shi. Na ɗaya dai batirin a tsakanin waɗannan abun suke. Amfanin wannan kuma gashi nan. Kun ga kofin nan an ɗora shi. To yanda aka ɗora wannan kofi, to wannan fanka in ka kwanto da shi cikin kofin nan akwai shayi ko wani abunka mai zafi, to zai ba shi sanyi. Wanda dama asali ma don haka na ƙirƙiri shi wannan abun. To amma da na ƙirƙire shi sai na yi masa ƙari, na ɗan yi abubuwa yanda zai yi amfani ba guda ɗaya ba ne. Amma kuma da kuke gani a cikin wannan bidiyon duka zan nuna muku yanda ni na haɗa shi. Kawai bayanin dai shi ne. To yanzu kamar yadda nuna muku, za ka iya ɗora shayi ya baka sanyi. Nan kuma gashi nan ka buɗe, za ka iya kunna fanka ka ji sanyi da fanka. In ka sauke shi zai baka sanyi a shayinka. Kaga kusan na faɗi amfaninsa biyu kenan. Wannan toci kuma da kuke gani, to kun ga da ba nan wajen, kun ga da ba zai ke tsayawa ba. To kaga hakan ka ajiye shi, to za ka ɗaga shi, za ka ɗan ƙara shi, to za ka iya haskawa ka yi wani rubutunka a takarda ne a kan wani tebur haka na misali. Kaga yana da amfani kala uku kenan. Za ka yi amfani da shi wajen fanka, za ka yi amfani da shi wajen toci, kuma za ka yi amfani da shi wajen abin da zai baka sanyi a abunka. To wannan dai shi ne bayani a kansa. Sai kuma yanda ake haɗa shi. To yanda ake haɗa shi, kun ga wannan fankan, in kuka je kuka nemi kalan wannan fankan a gun masu gyaran TV ko masu gyaran haka, da masu gyaran TV da masu gyaran rediyo duk a gu ɗaya suke. Don kuka same shi, wannan fankan ya yi daidai da wannan abin da kuke gani na wanda ake wayarin ɗin wutan NEPA da shi. To kamar da kuke gani saman nan, wannan shi ne. Saman nan shi ne. To da ka sa kalan wannan fankan, zan rubuta model ɗinsa da komai in ajiye muku a gefen screen. Yau gashi nan kamar da kuke gani. To wannan shine model ɗin fankan da komai. To in ka je ka neme shi zai yi daidai da cikin nan wajen. In ma ba zai daidai ba dai, za ka san yadda za a yi ka ƙera size ɗin da zai maka, ko kuma in ma remote radio za ka yi construction. Ni dai na kawo muku bayani a kansa, kawai za ku iya amfani da shi. Wanda kuma bayanin bai ƙare ba. Normally misali in ka sa kofi kamar yadda na yi bayani a baya, in kofinka ya zauna haka, to wani kuma kofinsa ai ya fi wannan girma, to ya za a yi kenan? To yanda za a yi shi ne kawai za ka ja nan ne, na yi shi da abun yana ƙaruwa, kun gani. Don kofinka mai tsayi ne za ka ja sai ya zama ya ƙara tsayi. Kun ga wannan ko jug ne za a ajiye, to zai ba shi sanyi. In kuma kai kofinka jug ne misali, kaga za ka ajiye shi ya yi daidai ya ba shi sanyi. In kuma yanzu hakan nan kamar yadda yake haka, kofinka ƙarami ne, to kaga sai ka sauko da shi. Za ka ja shi haka ya ƙasa ya sauko. Kun dai fahimci bayani a kan wannan. Batirin da yake cikinsa kuma batiran kwamfuta ne, shi ne ke ba shi caji. Ga nan inda cajin yake shiga. In ka jona da abin cajin kwamfuta, in kuka duba wannan bidiyo ɗin, za ku ga a cikin bidiyon nan shi na yi bayani da yanda misali za ka samu shi kansa abun ƙasan kwamfutan nan, za ka je shago ne za ka siyo duka. Shi ma wannan ku ga bidiyon yana da amfani. Shi ma wannan abun wani abu ne wanda na ƙirƙire shi wanda yana bani haske. Ku je ku ga wannan bidiyo da kuke gani bayan kun gama kallon wannan.
Kuma in kuna ci gaba da bibiya na, za ku yi ta kallon abubuwa na technology kenan wanda nake haɗawa na abubuwa dai da dama wanda za a samu sauƙin rayuwa in sha Allah. Wannan dai shine kamar kullum, ka tafi da zamani ko zamani ya tafi ya barka. Wannan dai shine, Allah sa mu dace. Amin summa amin.